Da waye.
Haka.
To tarbiyyar ɗa baya fara daga ko ina sai lokacin aure. Yanda ake zaɓen uba da yanda ake zaɓen uwa shine tarbiyya na farko.
Allahu akbar. Haka.
Idan aka sake layi wajen zaɓen uba da uwa, to an sake layi. Domin 'ya'ya suna gadon uwa da uba ne.
Haka.
Majority haka suke yi. Idan kika ga baba ya zama mutumin da ba mutumin kirki ba, za ki ga a cikin 'ya'yansa za a samu haka.
Haka.
Kin ga an yi asara.
Haka. Haka.
Idan haka uwa za a samu an yi asara. Shi yasa Hausa yawanci zaki ji suna cewa ta gado a mama.
Haka.
Kuma an yadda a tarbiyyar 'ya'ya, 'ya'ya suna gadon uwa wajen 85 zuwa kusan 90 ma, wasu su ce 75, ilimin boko ya da ilimin addini ya yadda da haka.
Ya amince haka.
To a tarbiyyar nan da muke magana yau, mun waye gari idan kika duba al'umma ta kusan gurɓace, ta kusa samun matsala gaskiya, ko mace tana fuskantar matsala.
Haka. Tana sosai.
Wanda 'ya'yanmu abin da da yake ɓoye yanzu ya fito fili. Abin da da 'ya'ya suke kunya a kai yanzu ya babu kunya a kai.
Yanzu babu haka.
Wanda yanzu abin ya zo har yana razana mutane.
Haka.
Za ki ga yaro yanzu har ya gaya wa iyayensa, yanzu da za ki ga yaro zai sa wando kamala na kamala. Yanzu sai ki ga yaro ya sa wando wani abin da ake kira ass down, ƙasa. Duwawu, kin gane wannan?
Haka.
Sa'annan abu na biyu, za ki zo ki ga yarinya ta tashi misali ta ɗauki gyale ta rataya, ta ɗauki a titi za ta iya runguman yaro a titi.
Allahu akbar.
Irin wannan kina gani.
Babu kunya.
Yarinya za ta iya fita a mota da ita da saurayi wasu sun fita garmuɗa a gari. Ba wannan ba, 'ya'ya mun dawo yanzu wai iyaye ne suke dafa musu abinci, su yi wanke wanke, su yi shara, su yi waye waye, suna zaune suna kallon su. Yau an waye gari sai kiga yaro yana magana da ubansa yana kafafa, ba zai wa ubansa wanki ba, ba zai mahaifiyarsa wanki ba, ta isa ta aike shi ba. Sai kiga uwa tana zuwa kasuwa da kanta ta je, 'ya'ya suna zaune a gidan.
Allahu akbar.
Abin ya zo ya zama wani abu daban. Za a yi musu ɗaki haka, ɗaki nasu na daban, sai kiga an sa TV, an sa waye. Ba na manta wani lokaci mun taɓa samun wani matsala haka da ya faru.
Komai.
Matsalar nan da ya faru shine wata mata ne take bani labari, ta zo ta kawo wani abin da ya faru, har ta roƙe ni ta ce min dan Allah in zan samu dama mu yi darasi akai haka, kai ma a yi program akai saboda duniya ta gani, mutane su gani.
Haka.
Wata rana tana zaune sai wani abun mamaki ya faru. Yaran suna TV a ɗakin su suna kallo, kawai kacawo hakan nan sai ta ji yaran sun yi shiru. Kira kira kira, 'ya'yan maza guda biyu ne, maza guda biyu ne da mace guda ɗaya. Kira kira kira, sai ta ji shiru. Can ta shiga ɗaki sai ta yi ihu, ta yi kururuwa, sai ta samu shi wan yana mu'amala da yarinyan. Ƙaramin ya cire al'aurarsa wa yarinyan, kin gane?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shi wannan yana mu'amala daidai da ake da shashashin fina-finan da ake nuna.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sun kuma kunna suna kallo. Sun kunna tashan suna kallo, uwa ɗaya uba ɗaya suna kallo.
Suna kallo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Uwar ta rasa yadda za ta yi, kamar mahaukaci aka ta fita ta balle da gudu, ta sa gudu. Kin ga ɗaya?
Akwai tashin hankali.
Abu na biyu, na taɓa samun wata mata tana ba da labari, ba ma musulma ba ce. Tana ta je church, irin service ɗin cocin nan, ta tafi, sai kawai all of a sudden sai wani yaro a ciki haka, ɗanta da take goyo da shi shekara 4, sai ya ɗaga riganta yana sa mata hannu a ciki, ta gyara, ya sake sa, ta gyara, ya sake sa.
Hey.
Shikenan ta fahimci cewa kai abin da yaro yake nufi daban ne, sai ta ajiye shi a kujera. Da ta koma gida sai ta gaya mahaifin, gashi gashi amma ya ɗaga mata tsawa.
Haka.
Wani lokacin kin san iyaye maza, ya daka mata tsawa ya ce ke bana son shiriri ta, yaushe wannan yaro shekara 4 zai irin wannan abu?
Sai su ga ba haka ba.
Ta yi shiru. Wata rana kawai tana masa wanka sai yana faɗa da turanci cewa al'aurarsa ta miƙe, yana ce faɗa da turanci, "Mommy, mommy, suck my straw," watan ta tsotsan al'aurarsa, ita kuma shi kuma zai sha nononta.
La ilaha illallah.
A uwarsa mahaifiya da ta danna kururuwa sai baban sai ya fito.
Eh.
Yaya aka tsau da shi aka kin san wanda take masa wannan a nursery inda ake kai shi makaranta, wanda yau mun waye gari ƴaƴanmu muna kai su makaranta daga nursery, primary school, secondary school, tertiary institution, ba ma bincika me suke yi.
Me yake faruwa?
Kin ga wannan?
Eh.
Wata rana ina dawowa daga Kaduna, bana mantawa, wata mata ta sake kira na. Da ta kira ni sai ta ce min aljanu suna bibiyan yarta, bata san yadda za ta bi. Yara shekara nawa? Ta ce 6. Muna cikin mutane da mun tafiya ne wani program muka tafi da yawa. Sai na ce ki bari sai mun dawo gida, ki ba nan da awa 3 zuwa 4 ki kira ni.
Eh.
Shikenan muka dawo sai ta kira ni, na ce mata ya kika ki gane aljani yana mu'amala da yarki?
Na'am.
Sai ta ce yadda ta gane shine tana ganin maniyin ɗa namiji a jikin yarta. Sai na ce to idan aljani ne ai ba za ki gani ba. Ta ce wani lokaci kuma sai ta ga yarinyar ta buɗu a shekara 6, kai bai gane ba ta gane. Kuma sai wani abun tsoro, idan yarinyar tana, idan ta ga namiji yana tafiya haka, sai ta riƙa bin sa da gudu tana riƙe al'aurarsa. Shekara 6, shekara 6.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hankali na yi mummunan tashi. Na tambaye ta, na ce mata kina aikin gwamnati? Ta ce min eh, tana tafiya aiki. Ina kike barin yan nan? Sai ta ce tana barin ta ne a wurin yarta, uwa ta so ba su ɗaya. Sai na ce to ki bibiye yarinyar nan, ana wasa da yarki a wannan gidan da ke garin.
A wannan gidan da kike barinta.
Sai ta ce min anya? Sai na ce ba musu za mu yi da ke ba, amma ki daina dukan yarinyar, ki ɗauki hutu a wurin aiki ko da na sati ne ko sati 2, ki ja yarinyar a jiki, ku yi wasa, ku yi mu'amala da ita, ki ta janta a jiki. Bayan kin ja ta a jiki, kin ja yarinyar a jiki sosai, sai ki tambaye ta irin wannan abu ya ina ne da wasa da sweet da wacin da yarinya ce.
Eh, eh.
Ƙarshe sai ta faɗa kusan maza huɗu ne suke mu'amala da ita, da yaran yar guda biyu da yaran maƙotan yar. Matan nan ta dinga ciwo in gaya miki, saboda Tsabaragen tashin hankali. Magana da muke, yarinya ce shekara 6, yarinya ce yar shekara 6 ake wannan.
Tarbiyya ya gurbance tun tana ƙarama sosai kuwa.
Kin ga tarbiyya inda ta zama yanzu. Yanzu ana maganan rape, rape a duniya ga baki ɗaya, hankalin mutane yana tashi, ana ta maganar rape, ana ta maganar rape. Mu duba mu gani, da idan zaki mu'amala da mahaifin yaro ba a san ma kina shiga ɗaki ba.
Eh,
Yanzu wayan nan da kike gani, komi da kike ɓoyewa babu abin da baya ciki.
haka.
Kuma a hakan har yanzu mun kwana mun zona muna cewa 'ya'yanmu mu riƙa bibiyan kunya, kuma har yanzu maimakon mu zauna, idan baki manta ba, previous weeks da muka yi program da ke, na cewa iyaye kafin su aurar da 'ya'yansu su zauna su gaya musu yadda ake mu'amala, wanda ya haramta da wanda bai haramta ba.
Haka. Haka.
Su zauna su gaya musu. Lokaci ya zo da ko mu ne iyaye mata za mu buɗe ajin 'ya'ya, mu buɗe duk duniya, iyaye suna kallon 'ya'yanmu, suna kallon mu, mu ne kare masu gaya musu.